'Yan uwa, barkanku da sake saduwa da mu a wani sabon bidiyo na channel ɗin Yusuf T.B. Idan wannan shine farkon ziyartarka a channel ɗinmu, muna roƙo da a danna mana alamar subscribe ja a ƙasa, sannan kuma a danna mana alamar like. Mun gode.
A tutorial namu na yau za mu yi bayani ne akan yadda ake naming na organic compound. A baya mun yi tutorial yadda ake naming na organic compound na aliphatic. Yau kuma insha Allahu za mu yi akan aromatic. Bambanci tsakanin aromatic da aliphatic shine, aliphatic shi idan aka tashi cire structure ɗinsa, ana cire sa ne carbon bayan carbon, carbon bayan carbon. Misali shine, idan muka ce carbon bayan carbon, muna nufi carbon bond with carbon, carbon bond with carbon, ma'ana carbon yana bayan carbon, carbon yana bayan carbon. Shi ana cire sa ne in a straight chain. Shi kuma aromatic ana cire sa ne in a ring, ma'ana ana cire sa ne a cikin structures. Misalin shine za mu ɗauka akan cyclohexane. Cyclohexane. Wannan shine cyclohexane. Ta yaya za mu cire structure cyclohexane? Shine da farko za mu cire structure hexane ne. Hexane yana ɗauke da carbon guda shida. Idan muka tashi cire, za mu cire sa ne kamar yadda muka faɗa, idan aromatic ne za mu cire sa in a ring. In a ring shine kamar haka. Wannan shine structure cyclohexane. Abin lura a nan gurin shine duk wannan angle ɗin carbon ne, carbon ne, carbon ne, carbon ne, carbon ne, nan ma kuma carbon ne. Abin duba a nan gurin shine za mu duba kalmomin ƙarshe guda uku daga kan AN ɗin nan. Idan nan gurin ya fara da A ne, yana nuna cewa wannan abin single bond ne. Idan kuma ya nuna E ne kamar cyclohexane, yana nufin double bond ne. Idan kuma Y ne, yana nufin triple bond. So yanzu a nan mu muna amfani da mai single bond, shi ne zama ANE. Wannan shine structure cyclohexane. Misalin da za mu ɗauka na biyu shine idan muka ce 2 3 2 3 dichloro 2 3 dichloro cyclohexane, 2 3 dichloro cyclohexane. Da farko za mu cire structure mai cyclohexane, shine kamar haka haka. Wannan shine structure cyclohexane. So kar ku manta mun ce kowane angle a nan gurin carbon ne, kowane angle a nan carbon ne. To yanzu a nan za mu yi numbering ɗin carbon atom. Nan za mu angle na farko za mu kira shi a carbon 1, nan za mu kira shi a carbon 2, nan carbon 3, nan carbon 4, nan carbon 5, nan kuma za mu samu shi a carbon 6. Tambaya tana cewa 2 3, ma'ana a position 2 da position 3 akwai chlorine guda biyu. Di ɗin nan iya maka indicating guda biyu. Akwai chlorine guda biyu a position 2. Ina ne position 2? Ga position 2, sai mu ja arrow haka. Aka ce chloro, sai mu sa Cl. Cl shine symbol ɗin chlorine. Ma'ana a position 2 akwai chlorine. Hallau an ce a position 3 ma akwai chlorine, sai mu zo position 3, shi ma sai mu ja kamar haka, shi ma sai mu sa symbol ɗin chlorine. Wannan shine yadda ake rubuta structural formula ko structure na mai 2,3 dichlorocyclohexane. Position 2 akwai chlorine, position 3 akwai chlorine. Misalin mu na gaba shine idan muka ce mun ɗauki 2,5 2,5 dimethyl 2,5 dimethyl cyclohexane, 2,5 dimethyl cyclohexane. Ma'ana za mu sake cire mai structure cyclohexane da farko. Idan muka cire shi kamar haka, wannan shine structure cyclohexane shi kaɗai. Mun cire wannan da farko, sai an fara cire wannan, sannan sai mu number na mai na carbon atom. Wannan shine carbon 1, wannan shine carbon 2, wannan carbon 3, wannan carbon 4, wannan carbon 5, wannan kuma carbon 6. An ce a position 2, wannan shine position 2, akwai methyl. To abin lura a nan gurin shine mun ce a ɓangaren aliphatic, A ɓangaren aliphatic da ake saka methyl shine idan muka samu CH3 shine methyl, CH4 shine methane, but CH3 kuma shine methyl saboda an samu removing of one hydrogen. So wannan shine methyl idan za mu yi amfani da aliphatic. Amma idan ɓangaren aromatic ne, ko a ɓangaren aromatic ne, shine methyl ɗin shine ko za mu ja wannan haka. Wannan shi kaɗai shine ke indicating ɗin mai methyl. To an ce a position 2 akwai methyl, sannan an ce mai position 5, ga position 5 nan ma an ce akwai methyl, sai mu sake ja. Wannan shine structure mai 2,5 dimethyl cyclohexane. Idan a aromatic ne, mun ce idan ka ja sandan shi kaɗai in ba ɗora komai a kai ba shine methyl. Idan aka ja wannan shi kaɗai ba ɗora komai ba shine methyl. Amma idan aka ɗora masa wani abu a jiki kamar haka, wannan ba methyl ba ne, wannan iya indicating ɗin mai bond ne. Misalin mu na gaba shine idan muka ce mun ɗauki misali akan na gaba, za mu sa mai 26 26 mai 26 dibromo 26 dibromo cyclohexane, 26 dibromo cyclohexane. Kar ku manta da farko mun ce za mu cire mai structure mai cyclohexane kamar haka. Mun cire structure cyclohexane, sai mu number na mai carbon atom. Wannan carbon 1, wannan carbon 2, wannan carbon 3, ƙasa carbon 4, nan carbon 5, nan kuma carbon mai 6. Mun ce abin da ake nufi shine a position 2 da position 6 akwai bromine. Ɗaya nan iya nufin indicating mai guda biyu. Ina position 2? Ga position 2. Muka ce idan muka bar wani abin shi kaɗai yana indicating mai methyl, amma idan muka sa masa wani abu a kai ya zama bond. So yanzu a nan gurin me za mu sa? Bromine, bromo. Wannan shine symbol ɗin bromine, ma'ana bromo a position 2. Idan muka da position 6 nan kenan, shi ma za mu ja arrow haka, shi ma sai mu sa me? Shi ma sai mu sa bromine haka, symbol ɗin mai bromine. Wannan structure ita ce mai 26 dimethyl 26 dibromo cyclohexane. 2, position 2 gashi akwai bromine, 6, position 6 nan ma me akwai bromine. Wannan duka duka nan muka kawo ƙarshen tutorial ɗinmu. Mun gode da kallon channel ɗin Yusuf T.